Saƙona ya zuwa gare ka. Saƙona direct zuwa gare ka, wannan bidiyon saboda kai na yi. Gaskiya ya kamata mu gaya kanmu gaskiya. Abin da yasa ina ganin cewar babu wanda ya fi kusanci da auren ku iri na, misali kasancewar da ni har da ni aka je aka ɗauro aure, aka yi duk wata wahala. Yau idan ka ce za ka fara irin wannan abubuwan, musamman duniya ta ji, garin su Maryam suka ji, gidansu suka ji, mu ne da abin kunya. Kai ka san duk yadda aka yi muka je muka ɗauro auren nan lafiya, muka da lafiya, kuma yarinyar nan alhamdulillahi ka zo ka riƙe ta cikin mutunci da farko, amma kuma a ƙarshe kana nema ka lalata komai. Mu gaya kanmu gaskiya. Kowace mace abin da ka je ka aikata a Kano, duk abin irin wannan abin da ka aikata, kowace mace haka za ta yi. Wallahi wata ma ya san sai ta yi abin da ya fi haka. Bari in gaya ma gaskiya. Muna tare da matan nan. Duk abin da wannan matar taka ta yi, action da ta ɗauka, reaction ɗin da ta nuna, wallahi kowace mace haka za ta yi. Saboda haka gaskiyar da zan gaya ma shine, wallahi ka riƙe matarka. Billahi lazi idan wani ruɗin duniya ya hau kanka, wallahi ka wulaƙanta Maryam ko ka rabu da ita ko, na rantse da girman Allah in ka sake samun mata kamar Maryam, Allah ya tsina. Yarinya ga haƙuri, iyayenta mutanen arziki, iyayenta mutanen kirki, suka ba mu yarinyar nan a matsayin mu waliye waliyanka, muka karɓo ta muka danƙa maka, muka ja ma kunne, muka faɗa. Yau kuma ka zo ka fara irin wayannan abubuwan. To na rantse da girman Allah idan haka kaske ka rabu da Maryam, mu ma kanka, mu ma kanmu wallahi ba mu ƙyale ka ba. Wallahi mun ci kudumar ubanka. Magana ta gaskiya kenan. Ka riƙe yarinyar nan saboda kaga wai ina manajan ka ko kuma ina tare da kai, na rantse da Allah ba zan goya ma baya ba. Ka rabu da Maryam ka wulaƙanta ta, na rantse da Allah sai mun cinye ma mutunci. Magana gaskiya nake gaya maka. So da yarinya ce yarinya kirki, kuma ta rufe idon ta ce sai kai, in baka manta ban tattuna maka, sai kai, ta rufe ido ta ce ita sai kai. Kuma tana da manema fa a lokacin nan, akwai manya-manyan ta ce ita a'a sai kai G-Fresh. Me ta gani a wurinka? Kai ba kuɗi gare ka ba, ba wani abu gare ka ba, duk wanda suke son ka suke son ta kai sun fi ka kuɗi. Sai yanzu ka fara samun kuɗaɗen nan, kuma dan an fara samun kuɗin da ita, ka tsaya a ci da ita mana, a kwantar da hankali, a ci arziki mana. Amma ka fara wasu abubuwa wanda zaka zo ka haifar da matsaloli a cikin rayuwar aurenku. To gaskiya nake gaya maka, ka san na san komai yadda aka auren Maryam. Yarinyar nan ta yi haƙuri, kuma ma daga auren nan naku zuwa yanzu ta yi haƙuri. A gabanka, a gabanta zaka zo ka rungumi mace, ta yi haƙuri. A gabanta zaka zo ka riƙe hannun kai ranar dina mai da ka riƙe hannun mace. Amma yarinyar nan duk ba bata damu ba, so ta san cewar ga harkar da kake yi, ko ce ga harkar da muke ta TikTok, so dole wasu fans za su zo su riƙe hannun juna a yi waye da sauransu, amma ta kau da kanta. To gaskiya zan gaya ma, ka riƙe matarka wallahi. Na rantse da girman Allah irin su Maryam sun fara karewa, masu irin haƙuri, masu irin haƙuri wallahi sun fara karewa, ko in ce sun ma kare. Dan wallahi yanzu ka ce za ka rabu da Maryam ka je ka ɗauko wata ko kuma wata, wallahi dukan tsiya za ta ma a cikin gidan nan. Wannan karan sai kun raba gari. Ina gaya ma gaskiya, ina ja ma kunne. Ka sani fa, ka riƙe Maryam. Na rantse da Allah in ba ka bi ka ɗauko da ta ma shegen duka, ka ganka wannan katan da kai, billahi lazi muciya ta nan naushe ka. Ka riƙe Maryam, ina gaya ma gaskiya, ka riƙe Maryam. To shikenan.
Magana Allah, magana Annabi, G-Fresh abokina, magana Allah, magana Annabi, ina kamnarka, ina kamnar mataka, wallahi wallahi G-Fresh, dan Allah ka riƙe mataka da hannu biyu, dan Allah ka koyi wani abu shiga tsakanin kai da Maryam, dan Allah dan Annabi. Maryam tana yi na, G-Fresh kana yi na, abokina ka, dan Allah ka koyi a shiga tsakaninku, dan Allah dan Annabi G-Fresh, dan Allah. Ko kuma wannan kun ga da yake cewa ku daga harkata, dan Allah ku daga harkata, tunda mata arme ce, ku daga harkata dan Allah dan Annabi. G-Fresh, kai kace so ka jama kanka, dan me yasa ka ma biji ka da mataka, dan Allah dan Annabi. G-Fresh, wallahi ba za ka taba samun mata ya Maryam ba wallahi, kuma ke ma haka ba za ki taba samun namiji wanda zai miki wani abubuwan da G-Fresh yake yi miki ba. Na tabbata ci da sutura komai abokina ya miki. Ubangiji Allah ba ku zaman lafiya, sai an jima. Ai dole in faɗi abokina, dole in faɗi gaskiya.